حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi subhanahu wa ta'ala, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul Qurashi sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzon tsira da iyalansa da matayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, yau muna ci gaba a tsayuwa ta uku cikin tattaunawarmu cikin tunawa da rashin lafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tattaunawa ce dangane da rasuwar manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Wannan tattaunawa ta yau kamar ziyara ne muke kaiwa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin tunaninmu, kamar muna ɗaukar rayukanmu ne muna kaiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ziyara a gindin kabarinsa. Ziyara ce zuwa ga kabarin masoyi, a zubar da hawaye a gaban kabarin saboda takaici da bakin ciki na rabuwa da abin ƙauna. Kamar gamunan a gaban kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna tsaye muna kuka muna zubar da hawaye saboda rabuwa da masoyi sallallahu alaihi wasallam. Isbir li kulli musibatin wa tajalladi, wa alam bi anna al mar'a ghayra mukhalladi, aw ma tara anna al masa'ib jammatun wa tara al maniyata lil ibadi bi marsadi, man lam yusib mimman tara bi musibatin hadha sabilun lasta fihi bi awhadi. Wa idza zakarta Muhammadan wa masabahu fadhkur musabaka bin nabiy Muhammadi. Isbir li kulli musibatin wa tajalladi. Ka yi haƙuri ya kai masoyi dangane da rabuwa da masoyi, ka yi haƙuri dangane da duk musibar da za ta same ka, ka jajirce a cikin yin haƙuri ɗin. Walam bi annal mar'a ghayru mukhalladi, ka sani cewa babu wani ɗan adam da yake tabbata a duniya. Shi isa Allah iga yamar innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Aw ma tara annal masa'iba jammatun, baka ga musibu suna da yawa ba da suke riskar bayi a duniya. Wa taral maniyata lil ibadi bi marsadi, baka ga wato ainihin mutuwa tana fakon bayi ba, ta buge wancan, ta danna wancan, ta cire ransa. Man lam yusib mimman tara bi musibatin, waye a cikin waɗanda suke rayuwa da ba a taɓa jarrabarsa da wata musiba ba? Haza sabilul lasta fihi bi auhadi. Wannan hanya ta jarrabar bayin Allah wata hanya ce da ba kai ka fara binta ba. Wa idza zakarta Muhammadan wa masabahu, in ka tuna musibar da ta same ka, to fadhkur musabaka bin nabiyyi Muhammadi, ka tuna musibar da ta same ka dangane da rabuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah masu girma, ba mu gushe ba muna tsaye muna tattaunawa a cikin ranar Alhamis, ranar saura kwana 4 Annabi ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam. A wannan rana ta ranar Alhamis, Annabi ya yi wa sahabbansa wasici da wasu abubuwa guda uku. Imam Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda da shi. Abdullahi dan Abbas yake cewa wata rana yana zaune, kamar yadda mu ma yanzu muke tunasar da kanmu rashin lafiyar manzon Allah da rasuwa da manzon Allah. Wata rana sai ike tunasar da kansa, yake tunasar da waɗanda ike tare da su dangane da rasuwar manzon Allah.
Ashe dangane da tuna rasuwar manzon Allah, ashe muna daga magabata. Haka sahabban manzon Allah suke yi, suna tunasar da kansu rabuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda annabin ya kira ya ja hankalinmu da in mun tsinci kanmu a cikin wata musiba, to mu tuna rabuwa da muka yi da shi. Ba annabi kaɗai ba ma, mutanen kirki ma akan tuna rabuwa da su a yi takaici. Wata rana Aisha tana zaune sai ta ce zahabat Sauda wallahi, ta ce Saudatu ta rasu, ina rantsuwa da Allah. Ta tuna Sauda, ta ce ba a taɓa yin wata mace da nake so na zama irin ta 100% ba kamar Sauda. Kamar haka ne Abdullahi ɗan Abbas ana zaune sai ya ce yawmul khamis, ice ranar wata Alhamis. Ya ce wa ma yawmul khamis? Ice kai ka san kuwa ranar Alhamis ɗin da nake magana a ciki? Ranar wata Alhamis ce mai girma, ranar wata Alhamis ce mai takaici, wanda take cike da jarrabawa. Kawai mai ruwaya ice thumma baka, kawai sai Abdullahi ɗan Abbas ya fashe da kuka. Kawai haka ice ranar wata Alhamis, ka san kuwa ranar Alhamis ɗin da nake magana a kai? Sai ya fashe da kuka, ya tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta khadaba dam'uhu alhasba, ice har sai da hawayensa irin ga kwaranya yana zuba akan tsakonkwanin da suke gabansa. Ijika gabansa da hawaye yana kuka radiyallahu an. Ya ɗago zai fara bayani, ice ishtadda bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama waja'uhu yawmal khamis. Ice ciwo ya wa annabi tsanani ranar Alhamis, saura kwana 4 ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya ce ituni bi kitabin, ku kawo mana abin rubutu, aktubu lakum kitaban, na rubuta muku wata wasiya, lan tadillu ba'dahu abada, ba za ku bata ba idan kuka yi amfani da ita har abada. Mun tattauna wancan satin akan wannan rubutu da annabi ya ce a kawo masa. Abdullahi ɗan Abbas ya ce fatanaza'u, kawai sai mutane suka yi saɓani, aka dinga jayayya kamar yadda bayani ya gabata. Ice wala yanbaghi inda nabiyyin tanazu, annabi ya ce bai kamata ba kuma ku yi jayayya a gaban annabi, a gabana ku ringa jayayya. Wannan yana nuna ma daga cikin tarbiyya ba daidai ba ne ku zo gaban babba kuna musu kuna jayayya, ko ku yi faɗa a gaban babba, wane yana wane hujumi a gaban babba, wannan ba tarbiyya ba ce. Annabi ya ce bai kamata ba ku yi jayayya a gaban annabi. Kawai sai suke cewa hajara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan maganar ta hajara ana gaya wa mara lafiya ne, tana nufin a sambatu. Malamai suka ce taya za su ce wa annabi ya yi sambatu? Ba haka ake nufi ba. Suka ce in ka koma wata ruwayar za ka tarar ta aka yi a hajara Rasulullah. Wani ne daga cikin sahabbai irin su Umar da ya ce kada a kawo abin rubutun nan. Sai wani a cikin sahabbai ce kana nufin annabi sambatu yake yi ne? Annabi zai yi sambatu ne? Duk ciwon da yake ciki kana tunanin bai san abin da yake faɗa ba ne? Ba wai ana nufin ya yi sambatun ba, ana tuhumar wanda ya ce kar ya kawo takarda ne da cewa kana wannan tunanin kake yi, to ba haka ba ne ba. Wasu daga cikin malamai suka ce abin da suke nufi kawai ciwo ya wa annabi tsanani, a ƙyale shi ya huta, sai suka yi amfani da wannan kalma din. Idan ɗalibai suka koma cikin Fathul Bari na wato ainihin Ibn Hajar al-Asqalani, za a ga yadda ya tattauna, ya khulasar magabatansa irin su Imamu Suyuti, ya tattauna akan wannan gaba din ta wato ainihin hajara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce da'uni fallazi ana fihi khairun mimma tad'uni ilai. Yace kai ku rabu da ni, shirin da nake na gamuwa da Allah shi ya fi mana alkhairi fiye da rayuwa a wannan duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ƙyale su ba, sai ya ce to tunda Ba ku tsaya na rubuta muku wannan littafi ba, to ku zo na yi muku wasiya. Wasiya ta farko ya ce, akhrijul mushrikina min jaziratil arab, ice ku kori mushrikai daga yankin Larabawa, a korin mushrikai daga yankin Larabawa. Abu na biyu ice ku ci gaba da bawa wufud abin da na saba ina ba su. Abu na uku, Abdullahi dan Abbas ya ce na manta me ya ce. Ɗaya daga cikin magabata, Yaqub bin Muhammad, ice na tambayi Al-Mughira bin Abdurrahman me annabi yake nufi da jaziratul Arab, ya ce yana nufin Makka da Madina da Yamama da Yaman, a kori mushrikai daga wannan waje baki ɗayansu. A Sheikh Mustapha Murad a littafinsa Siratul Rasul yake cewa wannan abin na uku da annabi ya wasici da shi, wanda Abdullahi ɗan Abbas ya manta, an yi saɓani wai menene. Daga cikin malamai suka ce shine wasiyar da annabi ya musu dangane da sallah, ice as-salatu sala, ku kiyaye sallah, wa ma malakat aymanukum, ku kiyaye haƙƙin bayi da suke hannunku. Wannan ita ce wasiya ta uku. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, ana nufin shirya rundunar Usama da take shirin fita yaƙi. Wasu malamai suka ce a'a, abin na ukun nan shine wasici da ya musu da su riko da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har annabi ya bar duniya yana kiran mutane da su riko da Qur'ani da sunna, babu na uku. Duk wanda ya ƙaro ma na uku, batacce ne, so yake ya batar da kai. Imamu Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Umar bin Al-Khattab yake cewa na ji manzon Allah yana cewa la ukhrijanna al-yahuda wan nasara min jaziratil arab. Ice wallahi sai na kori Kiristoci, sai na kori Yahudawa daga yankin Larabawa, hatta la ad'a illa muslima, har sai ya zama babu wanda zan bari sai musulmi. Amma yanzu za ka iya samun wani musulmi zai ɗauki wani inyamuri ya je ya yi masa biza da sunan musulmi ya kai shi Makka, wai an je neman kuɗi. Shi ya je da sunan musulmi ne, ashe arni, ya ringa sace-sace, ya ringa kaza, kuma wai musulmi ne zai yi haka. Annabi yana gaya mana mu kore su daga Makka da Madina da Yamama da Yaman. To Allah ya shiryar da mu. Ya ƴan uwa musulmi, mu sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a haka ba shi da lafiya, shi yake fitowa yi wa mutane limanci a farkon rashin lafiyarsa har lokacin da rashin lafiya ta yi tsanani a gare shi ranar wannan Alhamis ɗin, saura kwana 4 annabi ya bar duniya. Imamul Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi, suka yi ce Ummul Fadl bintul Haris take cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar wannan Alhamis din yana limancin sallar magariba, yana karanta wal mursalati urfa. Ta ce tun daga nan wannan sallar magaribar ta ranar Alhamis annabi bai ƙara yin limanci ba har ya bar duniya. Bai ƙara zuwa ya mana limanci ba. Idan ka koma wato ainihin wajen Imamul Bukhari da Muslim, za ka tarar a wannan ran Alhamis ɗin da lokacin sallar isha yayi, Aisha take ce mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ciwo ya mar tsanani, yana kwance. Da ya farko sai ya ce a sallan nasu, mutane sun yi sallah. Aisha radiyallahu anha ta ce da shi ƙulna, muka ce da shi la, ba su yi sallah ba, wa hum yantazirunaka, suna dai jiran ka ka fita kai musulmanci ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ku zuba mun ruwa a kwatanniya, ku zuba mun ruwa a abun wanka. Aka zuba man ruwa, ya tashi ya watsa ruwa a jikinsa saboda ya ji sauƙin zazzaɓin da yake jikinsa. In ya watsa ruwa saboda jikinsa ya ɗau zafi, in jikinsa ya ɗan yi sanyi, in ya miƙe zai fita wa mutane sallah, kawai sai ya faɗi sai ya suma. In ya farka sai ya ƙara cewa mutane ko sun yi sallah, sai a ce suna dai jiran ka ya manzon Allah. Sai ya ƙara wanka, sai ya ƙara suma. In ya farka sai ya ƙara tambaya mutane ko sun yi sallah.
Sai a ce suna dai jiran ka ya manzan Allah. Sai da aka yi haka da shi sau uku, huɗu, biyar, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Ya tabbatar ba zai iya fita ya yi wa mutane limanci ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku kirawo Abubakar a gaya masa ya je yi wa mutane sallah. Su kuma mutane suna nan sun cika a masallaci suna jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi wa wato ainihin mutane sallah. Ɗan aiken manzon Allah ya zo isa mu Abubakar, ya ce, ya Ababakar, an ce ka yi wa mutane sallah. Abubakar mutum ne mai tawadu'u, mutum ne mai tausayi, mutum ne wanda zuciyarsa tana da wato ainihin taushi. Sai ya kalli Sayyidina Umar ya ce, ya Umar, salli bin nas, Umar kai wa mutane sallah. Sai Umar ya ce, a'a, ai kai ka cancanta bayan manzon Allah baya nan kai wa mutane sallah. Wannan in zai karantar da kai wani abu, yana karantar ma daga Annabi sai Abubakar sai Umar. Saboda Annabi da ya tashi naɗawa zai naɗa ya wakilce shi, sai ya naɗa Abubakar. Abubakar da ya tawadu'u yana so ya kauce waninsa ya yi, bai tafi gurin wani ba sai ya zo gurin Umar. Saboda yana ganin in ba Annabi ba sallallahu alaihi wasallam kuma an ɗauke shi, to wanda ya cancanta shine Umar. Allah isa an gane. Sayyidina Umar ya ce, a'a, anta ahaqqu bi zalika ya Ababakar, kai ka fi cancanta da haka. Shi yasa Imam Bukhari da Muslim suka yi ruwayar hadisi ta hanyar Aisha radiyallahu anha, ta ce lokacin da ciwon manzon Allah ya yi tsanani a ranar wannan Alhamis din, ana jiran sa ya zo ya yi mutane sallar Isha, sai Bilal ya zo ya sanar da Annabi lokacin sallah yayi. Saboda aikin Bilal ne, da ya zo ya kasa fita, sai ya ce, muru Ababakrin falyusalli bin nasi, ku yi wa Abubakar umarni ku sanar da shi na ce yau mutane sallah. Aisha ta ce, faƙultu ya Rasulallahi, ta ce sai na ce ya manzan Allah, inna Ababakrin, shi fa Abubakar rajulun asifun, mutum ne mai raunin zuciya, innahu mata ya kun maqamak, in ya tsaya a gurin da kake tsayuwa zai wa mutane sallah, la yusmi'in nasa, ba zai iya jiyar da mutane karatu ba, kuka zai je ta musu, falau amarta Umar, da dai ka ce Umar yayi. Wannan a zahiri kamar tana nuna a fifita Umar akan babanta, amma ba haka take nufi ba. Wani makirci ne na mata, ba tana nufin a bawa Umar ɗin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya doge ya ce, muru Ababakrin falyusalli bin nas. Ashe ita Aisha so take ta nuna wa duniya babu wani fan ba Abubakar ba fa. Tana cewa Annabi a'a a sa wani, yana a'a, Abubakar shine dai, kar wani ya zaci wai saboda rashin wani ne aka sa Abubakar. A'a, Aisha tana cewa a sa Umar ne dan duniya ta tabbatar fa shine fa Abubakar ne fa, ba wani in ba shi ba. Aisha radiyallahu anha sai ta fito, sai ta samu ƙawarta Hafsa. Idan ka je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mata ne guda tara a gidan, amma sun raba gidan biyu, ƙungiya biyu ne. Akwai ƙungiyar su Sauda da Aisha a ciki da Hafsa, Aisha tana jagorantar su da sauransu. A can gefen su Zainab bintu Jahash ne da su Ummu Salama da sauransu, su ma Zainab bintu Jahash tana jagorantar su. Ana gasa, ana kishi a gidan manzon Allah, su wace za ta ƙwace soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ka san ɓangaren da Aisha take ciki, su za su dinga nasara, shi yasa mu muna tare da su. Duk da ba faɗa ake a gidan ba, amma dai inda za a je wani ɗan abu kai ziyara gidan manzon Allah, tabbas muna can ɓarin. Allah ya sa an gane, sai dai mu je mu gaida iyayenmu na can ɓarin. To abin da nake so in nuna muku na ɗabi'ar mata, a fa ƙungiyar tasin ma kuma da suke tare 'yan ƙungiya ɗayan ma ba a bar juna ba. Allah ya sa an gane, kana da mata huɗu, wai bi sun ware, bi sun ware, to su biyun ma da suka ware fa suna kishin a tsakaninsu, sai dai bai kai zafin su da wa'ancan ba.
Ka duba fa, 'yar ƙungiyar ta ce Hafsa, amma sai ta zo ta yi wa Hafsa gadar zare. Ta zo ta ce, ya Hafsa, ki je ki gaya wa manzon Allah ya sa Abubakar, ya sa Umar ya yi wa mutane sallah, saboda Abubakar mutum ne mai rauni. Ashe so take ta tura Hafsa ta ji da kunnanta. Aisha, Hafsa kawai sai ta tafi, ta ga za a bawa babanta matsayi, ta je ta samu manzon Allah ta ce, ya Rasulullah, ka sa Umar yayi wa mutane sallah saboda Abubakar yana da rauni. Haka Aisha ta ce. Annabi yana ganin Hafsa ta zo, isan me abin da Aisha take nufi, ice inna kunna la'antunna sawahibu Yusuf. Ice ku ɗin nan irin matan da suka shirya wa Annabi Yusuf makirci. Me annabi yake nufi? Inna kunna, ku ɗin nan, ba yana nufin Aisha yake nufi, yana nufin ke Aisha makirci kika shirya irin wanda Imra'atul Azizi ta shirya wa matan gari. Lokacin da matar wannan sarki ta nemi Annabi Yusuf, Annabi Yusuf ya ƙi yadda da ita, sai matan gari suka dinga aibata ta, ka kalle ta, wai bawanta, yaronta za ta ringa nema. Da ta ji labari sai ta gayyato su dina, sai ta kawo musu abin yanyankawa, gwanda ce, kankana ce, oho dai, ta ba su wuƙaƙe ana ci. Kawai sai ta turo Yusuf ya zo ya wuce. Da ya zo wucewa suka ga kyan Annabi Yusuf, kawai sai suka ringa yanka hannayensu ba su sani ba, suna cewa wannan ba mutum ba ne, mala'ika ne. To irin wannan shirin ke Aisha kika shirya. A zahiri dai kina nuna kamar wani abin arziki ne, ashe gadar zare kika shirya. Allah isa an gane. Annabi ya ce muru Ababakrin falyusalli bin nas, ku umarci Abubakar ya yi mutane sallah. Daga nan sai da na Abubakar ya fara yi mutane sallah. Daga wannan sallar isha'i din har zuwa sallar asibahi ta ranar Litinin, wanda bayan ta ne manzon Allah ya rasu, ya wa mutane sallah annabi yana raye salloli 17 ya yi limanci annabi yana raye sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah masu girma, kashe gari ranar Juma'a annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa duniya wasici. Saura kwana 3 ya bar duniya, ice ala, ku saurara, la ya mutu ahadun minkum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah. Ice kar wani ya sake mutuwa ta riske shi face yana kyautatawa Allah zato, saboda ka'idar ana inda zanni abdi bi, ina yanda bawa na ya zaton, in alkhairi alkhairi, in sharri sharri. To ana so ne ka rayu bainal khawfi war raja. A rayuwarka da kake lafiya lau, in ka ringa tsoron Allah fa zai iya kona ni, kuma ka ringa sa ran Allah fa zai iya yi mini rahama. Saboda haka tsoron Allah sai ya ringa saka kana dawowa kana daina saban Allah. Kwaɗayin rahamar Allah sai ya sa ka ringa dagewa wajen yi wa Allah da'a. Amma lokacin da mutuwa ta zo dab, ka tabbatar mutuwa za a kai, to kawai ka saki jiki, kai fa Allah zai ma rahama. Ba yanzu ba a so ka ringa tunanin Allah zai kuna ka. Allah ya sa an gane, saboda ana inda zanni abdi bi. Kaga annabi yana musu wasici, kar wani ya mutu face yana kyautatawa Allah zato. Ya ku ƴan uwa masu girma, ranar Asabar ko ranar Lahadi, saura kwana ɗaya ko biyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, tsira da aminci su tabbata a gare shi, ya ɗan ji ƙarfi a jikinsa kaɗan. Galiban marasa lafiya sukan yi haka, sai kaga sun sha jinya suna shan wahala, sai dab da za su mutu sai ka gansu kamar sun samu lafiya. Kuna zaton sun samu lafiya, kwana ɗaya biyu kawai sai a ce wani ai ya mutu. Kamar haka ne dab sai annabi ya ɗan ji ƙwarin jikinsa, kawai sai ya kirawo Aliyu da Abbas suka riƙo shi, dama su suke riƙo shi suka shi masallaci. Sai ya fito, annabi yana ciki, Sayyidina Abubakar yana cikin yi wa mutane limanci. Aka fito da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha radiyallahu anha, kamar yadda Imam Muslim ya ruwaya, ta ce fasalla bihim Abubakar tilkal ayyam.
Abubakar ne ya ringa limanci tun daga lokacin da Annabi ya naɗa shi limanci. Kawai ana nan a wannan rana ɗin sai Annabi ya ɗan ji ƙarfi a jikinsa, fa kharaja baina rajulaini ahaduhum al-Abbas li salati dhuhri. Sai Abbas da Aliyu suka ruko manzon Allah suka kawo shi sallar azhar. Wa Abubakar yusalli bin nas, Abubakar yana limanci. Falamma ra'ahu, yayin da Abubakar ya ga manzon Allah an ruko shi an kashi masallaci, zahaba liyata'akhkhara, sai Abubakar ya ringa ja da baya zai koma cikin sahu, mai guri ya zo a bashi gurinsa. Kaga wannan darajar ta manzon Allah sai da aka ɗauke ta aka ba wani shehu. Wani yana cikin wa mutane limanci, kawai sai aka ga ya matsa ya koma cikin sahu. Sai da aka idar da sallah aka ce yaya muka ga kana limanci kuma ka da cikin sahu? Yace ai shehu wane ne ya zo sai na matsa na bashi ya limanci. Ba wata daraja ta manzon Allah face sai da aka ɗauka aka ba wani shehu. Ija da baya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa ishara, a'a Abubakar, ka ci gaba da yi wa mutane sallah. Shi su kuma Aliyu da Abbas ya ce da su, ajlisani ila jambihi, ku zaunar da ni a gefensa. Kaji ajlisani, ba zai iya miƙewa ya tsaya ba kuma ba zai iya zama da kansa ba. Ajlisani, ku zaunar da shi ni ila jambihi, a kwiɓin Sayyidina Abubakar. Fa ajlisahu ila jambi Abi Bakri, suka zaunar da shi a kwiɓin Abubakar radiyallahu an. Abubakar, Annabi yana zaune yana limanci, Abubakar yana bin Annabi sallah, mamu kuma suna bin Abubakar. Wannan in ka je wajen malaman fiqihu akwai karatu. Shi isa wasu daga cikin malaman fiqhu suka ce in ka zo babu gun da za ka shiga a sahu, ka taho gaba ka zo ka jeri da liman, tunda sun tara can ka zo nan. Ina jin an gane wannan a can gurin fiqhu ke. A gurguje a wannan rana da za mu kawo ta ƙarshe kenan a jinyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A huɗuban mu ta gaba za mu tattauna ne a ranar Litinin, ranar da Annabi ya bar duniya, lokacin da ya leƙo ya yi kallon bankwana wa duniya sallallahu alaihi wasallam, ya koma ya kwanta a cinyar Aisha radiyallahu anha, ya sallama wannan duniyar ya mutu ya barta. Za mu tattauna mu ga yadda sahabbai suka shiga cikin ɗimuwa da tashin hankali, yadda duniya ta yi baƙi. Za mu tsaya ne tsaiwa ta takaici a wato ainihin huɗuban mu ta gaba. Muna takaicin rabuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duniya ta tsinci kanta a cikin fitina da musiba da zub da jini da rabuwar kan musulmi da bata. Mutane za su shiga wuta da yawa a sanadiyar manzon Allah ya bar duniya. Da yawan waɗanda aka ɓatar da su suke bautar kabari, suke bautar shehunai, da masu bautar wato ainihin rana, da masu bautar kaza da kaza, sun ɓata ne saboda manzon Allah baya nan. Da yawansu da sun gamu da Annabi ya gaya musu da bakinsa da za su ji. Da yawansu suna yi ne don Allah da ikhlasi, sun zaci waɗannan malaman da suka gaya musu gaskiya suke gaya musu. Ku da kuke gaya musu cewa fa ba daidai ba ne, zata suke ƙarya kuke. Wataƙila da Annabi yana nan in ya gaya musu za su ji, za su gyara kuma su shiga aljanna. Idan ka zauna kana wannan tunani za ka gane musibar rasuwar manzon Allah tana da girma. A sanadiyar rashin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam aka farfasa cikin Sayyidina Umar aka kashe shi, Abu Lu'lu'atal Majusi. A sanadiyar rashin manzon Allah ne aka yanka Sayyidina Uthman har a gidansa. A sanadiyar rashin manzon Allah ne aka yi waqa'atu Siffin, aka dinga zubar da sahabbai. A sanadiyar rashin manzon Allah ne aka samu ƙungiyar Khawarij wanda suka yaƙi sahabban manzon Allah, aka dinga zub da jini.
A sanadiyar rashin manzon Allah ne aka sa rodi aka taki kwanyar Sayyidina Aliyu aka kashe shi. A sanadiyar rashin manzon Allah ne aka kashe Al-Husayn ɗan gidan Aliyu, jikan manzon Allah, aka tsinke kansa. A sanadiyar rashin manzon Allah ne yawmu Jamal aka jeho Aisha daga kan haudaj ɗinta. Takaici na rashin manzon Allah ba zai musaltu ba. Allah ya ba mu haƙuri, ya ba mu haƙurin kuma yi masa ɗa'a koda da baya nan, sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.